Kina ga murya, eh?
Tana
Kawai kina so ne ki shiga addinin Musulunci, ba don wani ya sa ki ba. Kuma kin san shiga addinin Musulunci abu ne mai sauƙi. Yanzu ga mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje zai baki kalma, duk abin da ya faɗa ki ma sai ki faɗa. Rike wannan.
Ya sunanki? Sunanki Beki. To, kina so, kamar yadda aka maki tambaya, kina so shiga addinin Musulunci, ba ko matsa ba ne ake ba, san kanki ne kawai. To, wannan Allah ya baki sa'a. Saboda haka akwai wanda ake kira kalmar shahada. Idan na faɗi abu sai ki faɗa. Idan muka kammala, kin shiga addinin Musulunci. Kai aura kuma manya-manyan malamai kuma za su yi muku bayani na abin da ake nufi da Musulunci da ibada. Amma dai yanzu fara. Ashahadu, ashahadu an la ilaha illallah wa ashahadu anna Muhammadan
Anna Muhammad.
Anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Allahu Akbar.
To, ya kika ce sunanki? Beki. To, wani suna Beki ba sunan addinin Musulunci ba. Wani suna kike so na Musulunci, sunan mata?
Allahu Akbar.
Yau da yau sunan ki Bilkisu. Kuma kin san addinin Musulunci akan ilimi aka ɗora shi, kuma akan aiwatarwa aka ɗora shi. Yanzu duk abubuwan da za su kasance ke musulma ce, guda ɗaya kenan yanzu kika yi, shine karɓar kalmar shahada. Amma akwai saura. Akwai sallah, za su yi maki bayani yadda ake sallah ta farilla guda biyar. Ita kuma kanta sallah, ita ma kafin a yi ta akwai abubuwa da ake yi, kamar alwala da tsarki, amma duk wannan malamai za su yi maki bayani kansa. Akwai kuma azumi, watan Ramadan. Amma mata akwai ƙa'idarsu ta azumi, shi ma duk malamai za su yi maki bayani kan wannan. Akwai kuma zuwa haji, idan kina da dama, wato kina da guzuri, kina da abun zuwa haji, to ya zama dole ki je haji idan kina da abun zuwa haji. Amma in ba ki da shi, wannan ba dole ba ne. Sannan kuma akwai zakka. Idan kin tara dukiya, akwai yadda ake amfani da wannan dukiya. Za a ce in dukiyarka ta kai matsayi kaza, za ka fidda kaza. In kuma kiwon dabbobi kike yi, za a ce in yawan su kaza, za ka fidda kaza. In noma kike yi, idan hatsinki ya kai misali kaza, za a ce za ka fidda kaza. Sannan kuma akwai abin da ake kira haram da halal. To, halal shine abin da Allah ya yarda da shi. Alal misali kamar abinci, alade, Musulunci bai dace alade ba. To, akwai wannan bayanai da malamai za su yi miki. Sannan kuma haram irin su sata, su shan giya, su ƙarya, su zina, duk wannan Allah ya hana. Amma wannan duk malamai za su yi miki bayani. To, Allah ya saka miki da alheri.